Magana ce ta muka shiga zaɓe da Kawu. Kawu ya na ɗaya, ni na biyu. To sai wata kaddara ta ce ai Kawu bai shiga primary election ba, sanata ya tsaya. Aka je da hujjoji gun wannan kotu. Muka kai Kawu ƙara a tribunal, sai aka ce an bani kujera. Wannan yaro kantoma da aka naɗa shi, domin duk Najeriya babu inda aka taɓa sa kantoma. Daman ciyamomi ake naɗa kantoma, su ma shugaban ƙasa iya ta ƙoƙari ma a daina yin kantomomin daga zaɓe sai zaɓe.
Amma ya zai zama kantoma tun da zaɓar sa?
A ba zaɓar sa aka yi ba.
To amma ya aka yi zama shi ne
Ai shine muke so maka bayanin yadda aka yi zama din. Tsakanina da Kawu muka shiga zaɓe, Kawu ya zo na ɗaya, na zo na biyu. Bayan sun bashi kujerar ya tsaya sanata, duk duniya ta san an yi zaɓen nan Kawu zai kada Kabir Gaya. Amma sai aka bashi baki, aka yi amfani da ƙananan hukumomi, aka yi duk abin da aka yi, aka ce an tabbatar da Kabir Gaya. Aka rarrashi Kawu shi an bashi rep. Shikenan ana nan ana nan aka kai sunansa INEC, sunansa ne a INEC, da ni da shi za ga Kawu su Maila Siraja kana da sauran duk yan takara. Bayan an gama sai yaron kawai Kawu ya karɓi certificate, sai suka zuga yaron irin abokan rigimar Kawu masu iya neman matsayi, ya je ya fara haɗa kai da yan masa tarayyar ɗin Najeriya ta Arewa, suna ta ƙoƙari za su yi endorsing ɗinsa akan duk matsayin da aka baiwa nan yankin a ce shi suka baiwa. To abokan siyasarsa da kuma irin su wanda suka nemi sanatan, ga sanan dai mutane ba ka ce ba su ma da iyaka, suka zo suka yi ta ƙoƙari suka zuga yaron i ƙara, ya je Federal High Court. Federal High Court ta ce gaskiya ne Kawu sanata ya tsaya, domin an kawo bidiyo an gabatar da hujja, gaskiya ne. Aka ce ba shine ɗan takarar rep ba, aka ce ɗan takarar rep Shamsu ne. Shi kuma Shamsi bai shiga zaɓe ba. Saboda haka lokacin da aka bai Shamsu cewa shine ɗan takara ma already an gama zaɓe. Kaga it means in aka yi amfani da wancan hukunci na kotu, to kaga APC ta shiga zaɓe ba ta da ɗan takara. Saboda haka wa za a biya na biyu? Aka bani a tribunal. Yaron ya shiga aka yi munumunu, suka ce dai sun jingine wancan abu na tribunal. To daman muna da sharar mu ɗaya muka kai federal kuma muna so a fassara mana section 285 subtract 13 wannan ice ba hook or crook by any circumstance, babu dalilin da zaka rantsar da mutumin da bai shiga zaɓe ba sai ka haure two state na election, primary and secondary. To problem din two state na to shi sun raba shi, Kawu ya ɗau ɗaya, Shamsu ya ɗau ɗaya. Duk wannan Kawu ya ɗau, mun shiga zaɓe da shi, ya ɗau secondary election.
Wanne ne ɗaiɗan da suka ɗau?
Shamsu ya ɗau primary election. Kaga duk cikin su ba ni cancanta. Kawu ya yarda yaron gumu kaddara, duk wannan tugu da mutanen suka yi mar ya yarda cewa Allah ne bai kaddara idan ba ya haƙura. Wannan yaro maimakon shi ma yi irin ta Kawu irin gumu kaddara, ya zo iya wahal da talakawan Ta Kai da Sumaila, yana wahal da mu. Kuma mu da yake cewa iya wahal da mu, ba wahala muke ba, domin mu haƙƙin mu muke nema.
Amma cewa aka yi fa wai wasu ne suke ziga ka kake ta wannan ƙoƙarin cewar wai sai an dawo da Bara.
Shekara ta 50 da wani abu a duniya, na fi ƙarfin na yi abu wani mutum ya zuga ni.
Wai baka da exposure da wai zaka kawo irin wannan tunanin cewar wai ka je waccan kotu a ba kai nasara baka ƙara tafiya ba.
Exposure akalla fa yanzu Shamsu na ba shekara 12 ban da exposure. Ai wannan tunani ma ka daina ma kawo wannan magana. Ina so in tabbatar maka na zo wannan gidan rediyo naku ne, mai shari'a ya ce duk abin da na gabatar gaskiya ne, shi ya shari'a a nan a kotunsa gaskiya ne. Shamsu bai shiga zaɓe ba, Kawu ne ya shiga zaɓe kuma kaddara ta faɗa masa, kuma a nan aka yi hukunci. Saboda haka ya tabbatar da cewar abin da muka gabatar gaskiya ne, amma saboda Court of Appeal sun yi magana akan kujerar, bahi da iko yi magana a dokar su ta shari'a. Idan ya ce ya bani kujera ya kuskure, idan ya ce Shamsu ne ya ci gaba ya kuskure. Saboda haka mu je kotun gaba domin ta warware mana wannan takaddama.
Haka matsayar kotun ta
Haka matsayar da kotun take. Saboda haka yanzu mun tafi kotu ta gaba, za mu je in mun yi nasara a nan, na san watakila ya kai ni Supreme Court. Dama in ya kai ni Supreme Court ya kai ni gidan uwata gidan ubana, domin ta yi hukunci a Zamfara irinsa, ta yi a Kura Garin Malam, ta yi a Lere, ta yi a Adamawa na Sumar Dubu, duk irin nawa. Kaga ko in ya kai ni can ai kaman ya kai ni gida ne. Saboda haka kuma bayan haka ina baiwa 'yan siyasar mu shawara wanda suke tsayawa zaɓe to su kama sana'a, domin duniya ta lalace. Yanzu ka duba a ruwa tsohon kantoman karamar hukumar Tarauni, lokacin da Kawo ike kan dawansa su ne Abuja hotel, kuɗin batarwa, kuɗin abinci, kuɗin cefane. Amma yau an wayi gari kawai wai an dan bashi dan kuɗi kalilan ya tafi gidan rediyo ije iya bambadanci akan wannan wai kantoma, wai iyaye ba Shamsu kantoma. Wannan abun kunya da yawa iki. Mutane a nemi sana'a. Kuma ina baiwa a ruwa shawara, mutumin da kai shugaban karamar hukuma tun local government din tana da daraja lokacin gwamnatin Shekarau, kai shugaban karamar hukuma mai kake nema? Ka zubarwa da kanka ne, ka zama dan bambaɗai, ka zo yanzu kana bin ɗanka, abun kunya. Haba a ruwa.